Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar mahaifi kashi na huɗu. Ta ce babu wani abu da shi ke faruwa. Raha da na shiga gidan Raha na tare da shi yana shi da iyalinsa. To anya babu wani abu a ransa a ɓoye game da shi da baba? Anya ba zagon ƙasa yake masa ba? Sani ya ce, ni ban tabbatar da hakan ba, amma baka jin sunan da baba yake yawan ambata baya kama da sunansa, ba zaurance yake ba? Ko kaɗan ɗan uwa ba shi ba ne, kuma bai yi kama da shi ba. Idan ka kula, sunan da baba yake yawan faɗa, Alhaji Zakari Baba, sunan ba zai taɓa yin kama da Malam Sunusi ba. Sai dai kawai ko wani abun ne ya haɗa su ta wani wurin, shi Malam Sunusi yake jin haushin baba. Abin da na fuskanta kenan, haushin shi yake ji gaskiya. To shikenan, Allah ya mana katangar ƙarfe da duk wani mai mana zagon ƙasa wanda mu ba mu sani ba. Ya Allah, Allah ka san kowa yake, Allah kai mana katangan ƙarfe da shi. Amin, ɗan uwana. Suna cikin haka, babban yayan nasa ya ƙaruso. Lokacin da ya zo, matarsa tana bayansa, kasancewar lokacin da jirginsa ya sauka ya kira su, sun san da zuwansa, sun tanadar masu ɗan abin da za su saka a bakinsu. Yana zuwa suka yi masabaha, sannan magana ta farko shine, ina ne ofishin likita, waye? Gaba ɗayansu daga shi Usman Hassani suka yi wa babban yayan nasu jagora zuwa ofishin likitan. Lokacin da su shiga, Dr. Nasir ya ga su uku suna kama sosai, sai dai ƙaramin nasu ya ɗan fi su haske. Ya ce, wannan shine yayan naku kenan ya ƙaruso? Ƙwarai, dakta, wannan shine babban yayanmu wanda magaya maka yana tafe. To Allah ya zuwansa. Yanzu maganan da zai faɗa maka da shi ne za a yi amfani. Ya numfasa ya ce, ina jin ka, babban yaya. Wanda a kira da babban yaya ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, ya ce, ni awa za ka kira ni babban yaya? Sunana Yusuf. To Malam Yusuf, ina jin ka. Me kake tafe da shi game da maganan da na gaya musu? Ban san maganan da ka gaya musu ba, amma dai ni na zo da magana. Yawwa. Jiya mun yi magana akan kuɗin aiki, an ce 800,000. Za mu ba da 800,000. To amma akwai maganan da na je shi wancan likitan ya faɗa. Zai rubuta mana wai magununnuwa, idan ba mu ba da wannan 800,000 ba, za a bai wa babanmu, saboda ana tunanin ciwonsa ko an yi masa aiki bai zama lallai ya tashi ba, dole sai ana faranta masa ransa. To wannan abin shine zai ba da cikas wajen yin wannan aiki. Saboda haka idan da yiwuwar a rubuta mana takardar tarfa, za mu tafi da shi birni. Idan can ma ba zai yiwu ba, to zan wuce da shi can Ghana inda nake aiki. Akwai likitocin da za su iya kula da shi. Dr. Nasir ya yi murmushi, ya kalli Usman ya ce, ya ce baka gaya mishi maganan da muka yi ba, amma gashi kuma na ga ya ɗauko maganan ɗoɗar a bakinsa. Usman ya ce, kamar yadda ya gaya maka, ba mu yi maganar ba, idan kuma za ka yarda da Allah da manzansa, to maganar da ya gaya maka gaskiya ne. Shikenan, ni ba abin da zan ce muku, dama a wancan lokacin ma shawara ce na baya, kuma yanzu tunda kuna son tafiya da shi, ni wallahi ba zan hana ku ba, amma dai zan ƙara nanata muku wannan shawara. Duk inda za ku kai wannan majinyacin naku, abin da yake damunsa ya kai matakin ƙarshe.
Kuma duk inda za ku kai shi, kuɗin ku kawai za a ci. Amma gaya muku gaskiya, ciwon zuciyar shi ya kai matakin ƙarshe. Sannan ko an yi masa aiki, da yiwuwar ya tashi ya samu lafiya, da yiwuwar kuma wannan aiki da aka masa ya ƙara tura shi zuwa cikin ramin kabarinsa. Abu ɗaya wanda Dr. Mansur ya gaya muku tun jiya shine maganin da yake buƙata fiye da aikin da za a yi masa shine faranta masa ransa. Ku nemo dukkan abin da yake damunsa ku yaye masa. Wannan abun shine kaɗai wanda zai iya sa mahaifinku ya taka da ƙafansa. Kai, idan ta kama a tsere da shi har a tsere da shi ya wuce wani daga cikin gaba ɗaya su kalli juna. Kowa a cikin ransa tunani yake yi, wannan abin da likita ya faɗa anya mai yiwuwa ne? Kuma da hakan za ta yiwu fa, tabbas za su so. To amma a ina su san wani Alhaji Zakari? Wai Alhaji Zakari Baba, a ina su san shi? Tun da suke ba su taɓa jin labarinsa ba. To amma dole dai za su karɓi wannan transfer ɗin. Idan ya zo, idan su je asibitin gaba nan ma a gaya musu haka, to sai su fara neman mafita. Saboda haka nan Yusuf ya ƙara gaya masa, "Dakto, dan Allah muna son takardar transfer nan da minti 30 haka, saboda yanzu za mu koma can gida, za mu ɗan haɗo kaya wanda za mu zo mu wuce da shi." Nan Sani ya ce, "Yaya, ai na ɗibo kaya sosai, ba kaya na sawa ba haka, kaya na jinya, saboda ba mu san kwanaki nawa za mu yi a can ba, ko da yake za ma mu iya siya a can birni ɗin idan mun je, kamar su roban wanka, abubuwan zama haka, na alwala, na sallah, su nake magana." Dr. Mansur ya ce, "Insha Allah ba matsala, amma dole dai sai na kira shi." Amin. Dr. Nasir ya ce, "Insha Allah ba matsala, amma dole sai na kira Dr. Nasir na sanar da shi." Ya ce, "Ba matsala mu ma, amma dai ka tabbatar nan da minti 30 dan Allah mun samu wannan takarda, saboda za mu tafi, ko ba ku ba mu izini ba za mu tafi. Haka ma ba ta kasance ba insha Allah." Daga nan suka koma can ɗakin, suka tarar da Salma tana sallah, ɗanta kuma na gefe yana wasa da wasu karikitai wanda su siyo wa majinyacin na ɗan abin taɓawa. Yusuf ya ƙarasa wajen mahaifin nasu, wanda har a lokacin wannan allura da ya masa tun jiya bata sake shi ba, yana bacci, ba a gane numfashinsa domin ko motsi baya yi sai ta na'ura. Hankalin shi ya yi mummunan tashi. Lokacin da Dr. Nasir ya kira Dr. Mansur ya sanar masa abin da waɗannan bayan Allah suke buƙata, sai ce, "To, me za mu iya musu? Shawara ce ni ma tun jiya na ba su, su ɗauka ba. Idan sun je can ɗin ma cin kuɗin su za a yi kawai a banza. Kawai a rubuta musu takardan. Eh, ka san kai ne, tunda kai ne ka karɓe su a ƙa'idan wannan asibiti, dole kai ne za ka zo ka rubuta musu takarda. Kuma ni na baka izini na ce ka rubuta ba, ko ba shi kenan ba?" To shi kenan. Daga nan Dr. Nasir ya buga musu takardar transfer, sai dai bai rubuta wani asibiti ba ne, sai da ya fito ya zo ya same su a ɗakin, sannan ya tambaye su wani asibiti ne suke ganin za su je. Eh, asibiti dai a Kano kamar asibitin Malam Aminu. To shikenan, nan ya je ya ƙarasa rubuta takardan ya kawo ya ba su. Sai masa godiya, sannan su tambaye shi nawa ne kuɗin kwanan da ya yi da kuɗin maganin wanda ɗan sa masa. Nan su gaya mushi, ya gaya musu, su take Usman ya biya, suka samo mai a daidaita sahu, nan suka sanya shi, daga nan su nufi tasha inda za su samu mota.
Lokacin da su ƙarasa tasha, sun jima a tasha, mota bata tashi ba. Daga ƙarshe dai Usman shi ya biya sauran kujerun waɗanda ba mutane, motar tasu ta ɗaga. Har asibitin ko sai da direban ya kai su, sannan suka sallame shi ya koma tasha inda zai ƙara yin lodi. Lokacin da su ƙarasa asibitin Malam Aminu Kano, manya-manyan likitoci ne ƙwaya biyu suka nufo su, sai wasu nurse nurse guda uku ɗauke da gado. Nan aka sanya mahaifin nasu, aka gungura shi, aka shigar da shi wani ɗaki. Lokacin da su zo za su shiga ɗakin, sai aka dakatar da su, aka ce lalai sai dai su tsaya a nan. Gaba ɗayansu aka rasa mai iya zama a cikinsu, sai kai kawo suke a gurin. Ba su taho da Salma ba, sun bar ta can, ita kuma ta koma gida tare da Kabir domin su ci gaba da kula da gida, kada a bar gidan ba kowa. Bayan kamar awoyi 2 da shigar likitocin suka fito a tare, waɗannan nurse kuma sun rufe musu baya. Kai tsaye suka nufi ofis, suna ya fito su majinyatan, suna ya fito su masu su Yusuf da hannu akan su biyo su ofis. Lokacin da su shiga ofis, ɗaya daga cikin likitan wucewa ya yi banɗaki ya je fara wanke hannu, dan shi kuma ɗayan ya cire safar hannunsa ya dube su ya ce, "Me tsakaninku da wannan majinyacin?" Gaba ɗayansu cikin haɗin baki suka ce, "Mu ‘ya'yansa ne." "Tun tsawon yaushe kuke tare da shi?" "Tun wayenmu, mu dai mun taso mun tarar muna tare da shi ne. Amma tun yaushe kusa yana da irin wannan cutar? Gaskiya ba mu sani ba, domin mu dai tasowar mu kawai mun tarar da shi yana da ita. Domin ba zan taɓa mantawa ba, tun ina da shekara 8 ya taɓa yin wani ciwo inda muka kai shi asibiti, a ce mana ai ciwon zuciyarsa ne ya tashi. Kaga kuwa hakan yana nuni da cewa ba a lokacin ya same ta ba. To, wannan shine abin da kaɗai na sani." Likitan ya ƙara duban su ya ce, "Kai ne babban su ko?" "Ƙwarai, ni ne babban su." "To, abin da zan gaya maka yana da matuƙar muhimmanci a gare ka, domin idan kuka yi sake, wallahi mahaifinku zai mutu nan da aƙalla kwana 30, ya yi yawan gaske ya kwana 50 zai mutu." To masu saurare, za mu kwana a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Ku kasance da ni naku Shafi'u SS, inda nake karanto muku wannan littafi, Fansar Mahaifi. Labarin yana daɗi ko baya daɗi, dan Allah ku riƙa sanar da ni domin ci gaba da kawo muku shi. Idan kuma baya daɗi, akwai tarin littattafai labarai waɗanda za a kawo muku, sai a canza muku da wani. Zan rubuta lambar wayata a jikin wannan kwaba da zan ɗora wannan littafi, saboda haka za ku iya kira na da lambar ko kuma message ko kuma magana ta WhatsApp. Duk wanda ku yi min, insha Allahu, in dai tambaya ne game da wannan littafin ko littafi na wanda na kammala, wato Aina'u Mai Hannun Biri, wanda shine na farko da na fara ɗorawa a YouTube, to insha Allahu za ku samu amsar ku. Na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar Mahaifi kashi na 4. Ta ce babu wani abu da shi ke faruwa. Raha da na shiga gidan Raha na tare da shi yana da shi da iyalinsa. To anya babu wani abu a ransa a ɓoye game da shi da baba?